A lokacin da nake neman haddan Alƙur'ani, na yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce ma yara, "Ku zo ku ga mahaddacin Alƙur'ani." Sai na tashi, sai na ce, "Wane ne?" Sai ya ce, "Kai." Na ce, "To, alhamdulillah." Sunana Khamis Sa'id Muhammad, wanda aka fi sani da Almisri ko kuma Al-Azhari. An haife ni a cikin garin Kaduna, a Sabon Gari ta jihar Kaduna, a wata unguwa da ake kiranta Musawa Road. A nan ne kuma na fara neman karatuttuka na ilimi har zuwa wasu matakai na gaba. Mun fara karatun allo a wurin Malam Ismail, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, a wata unguwa da ake kiranta Matazu Road. Daga nan muka dawo hannun wurin Malam Babba, muka ci gaba da karatun allo. Sannan akwai wani yayana ana kiran shi Alhaji Ɗanbala, ya rasu, Allah ya ji kansa, ya ɗauke ni ya kai ni Tudun Wada a wata unguwa da ake kiranta Numa Road. Na ci gaba da karatun allo, sai ya dawo da ni wurin mahaifina Alhaji Sa'id, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa da gafara. Sai ya sanya mu a makarantar Islamiyya wacce ake kiranta wato Almarkazul Islami. A nan ne muka fara karatu aji ɗaya, biyu. Daga nan muka koma wata makaranta da ake kiranta Hayatul Islam. Na ci gaba da karatuna na Islamiyya har Allah ya taimake ni subhanahu wa ta'ala na yi sauka a wannan makaranta ta Hayatul Islam. Bayan na yi sauka na na farko a wannan makaranta, sai na koma wata makaranta da ake kiranta, wato an fi saninta da makarantar Ali Dan Hassan, wacce take Sirajo Road a cikin Tudun Wada. Nan ma na yi sauka na biyu, sai na tafi makaranta da ake cewa Kulliyatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Nan na fara, na ci gaba da karatuna, na yi tsalle na tafi aji uku. To, wata na 8 a wannan makaranta, Allah ya taimake ni sai na tafi Misra, na shiga Kulliyatu Dirasat al-Islamiyya wal Arabiyya, na kuma na kammala karatun a 1999. Kuma na ci gaba da karatun zaure a wurin Sheikh Abubakar Abdulkarim, limamin masallacin Tudun Wada nan Kaduna, wanda yake Allah ya masa rasuwa. A wurin shi na ci gaba da karatun zaure, sannan kuma na ci gaba da al'amura na da'awa da wa'azi da kuma muhadarori da kuma rubuce-rubuce. Sannan sai na ci gaba da karatuna na masters, Nasarawa State University, Keffi. Kuma yanzu insha Allahu ina nan ina yunƙuri zan ci gaba da PhD nan da wani lokaci kaɗan insha Allahu. Gaskiya ɓangaren da na fi ƙwarewa shine Larabci. A lokacin da muke ibtida'i, wato primary school, 'yan kwamiti sun zauna ana ta muhawara lokacin da za a sa mana wani littafi mai suna Nahwu, An-Nahwul Wadih, an ce darasi ne mai tsananin wahala. To wannan takaddama da ya faru tsakanin 'yan kwamiti, ni kuma sai na ji ina da sha'awan cewa sai na ga wato ƙwal uwar daka, yadda Hausawa suke cewa, menene ke da wahala a cikin wannan karatu. To sai na mai da hankali, muna ta tafiya, aka kammala littafi na ɗaya, na ce to ni ban ga abin da ake cewa wahala ba. Aka kammala na biyu, na ce ban ga abin da ake cewa wahala ba. Aka shiga na uku. To wannan abu ya sa Allah ya taimake ni ta hanyar na tsaya ƙwarai da gaske, na faɗaɗa sosai abin da ya shafi balaga, arut, mantiq, adab, duka waɗannan abubuwa dai sakamakon wancan takaddama da ta faru tsakanin 'yan kwamiti. Lokacin da muke Misra, ni ne ɗan Najeriya na farko da yake ba da sallah a cikin hostel. Mutum 90, ƙasashe 93 su ne suke bi na sallah. Wata rana aka zo za a yi sallar Idi. Akwai HOD namu ana kiran shi a Sheikh Farhat. Na samu labarin ya rasu, Allah ya ji kansa. A wannan rana sai cuta ta same shi ta rashin lafiya ran Idi. Ga masallaci ya cika, wuri ya ɗinke, ana jiran wanda zai yi sallah, amma ba a samu wa zai sallah ba. Sai jagororin hostel suka ce, to ina Khamis Sa'id Muhammad, wato limam kenan da yake ba da salawatul khams, salloli guda biyar. Aka ce in zo in gabata, in zo in ba da sallah. Ni ban san ni zan ba da sallan ba, ban shirya wa ba da sallan ba, ban kuma san me zan ce a cikin sallan ba. To amma da taimakon Allah ya sauka, kafin in kai wurin Allah ya taimake ni, ya sanya mani natsuwa, ya kuma saukan mani da abin da zan faɗa wa mutane a lokacin nan.
Da lokacin kaina da yake ƙananan kaya muke sawa, amma Allah ya taimake ni lokacin na sa wata doguwar riga kamar irin yadda 'yan Senegal zaka ga suna shiga da 'yan Mali. To wani mutum shi kuma sai ya bani ɗan abun yafawa na rufa. To Allah ya taimake ni na je na hau mimbarin nan na yi khutba, kai ka ce ni ne dama na shiryo ko aka shiryo in zo in yi wannan khutba. To wannan abu duk sanda na tuna shi a cikin rayuwata abu ne wanda yake yana sa ni farin ciki. Galibi za ga tambayoyin matsaloli ne na tsakanin zamantakewa tsakanin miji da mata. Malam, mijina ya zage ni, ni ma na rama, don haka sai ya dake ni. Malam, irin waɗannan abubuwa. To galibi shine abubuwan da mutane suke tambaya, wato mafita game da zamantakewa na aure. Abubuwa ne guda biyu, kasantuwa na alhamdulillahi musulmi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka mana Alƙur'ani. A lokacin da nake neman hadda Alƙur'ani, na yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce ma yara, ku zo ku ga mahaddacin Alƙur'ani. Sai na tashi sai na ce wane ne? Sai ya ce kai. Na ce to alhamdulillah. Sannan Allah cikin ikonsa na sake mafarki da Annabi sallam a mihrabin da nake ba da sallah a Misra, sai ya ce da ni alaika bil Qur'an, kai riko da Qur'ani. Sai na ɗago kai na kalle shi, ya sake cewa alaika bil Qur'an, kai riko da Qur'ani sau biyu. Ya sake faɗi sau uku sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce wa anta man, kai wane ne? Sai ya ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan mafarki ya sa na riƙe Alƙur'ani gwargwadon iya abin da nake iyawa, kuma yana faranta mani ne, yana min daɗi ƙwarai da gaske. Saɓa alƙawari, wannan al'amari yana taɓa ni sosai, saɓa alƙawari. Abincin da na fi so, mutane masu saurare in sun ji ƙila za su yi dariya, ina son ɗan wake sosai saboda ni am too local. Abin da kuma ya haifar da haka, wato mahaifiyata Allah ya ji ƙanta ya haskaka kabarinta, ta kasance tana son ɗan wake sosai, kuma takan yi sakin shi manya-manya. To wannan abu sai ya mani tasiri, ya zama na cewa ina son ɗan wake ƙwarai da gaske. Duk irin abubuwan nan na baya-baya dai ba su cika ɗaɗani da ƙasa kamar wannan ba, ƙwarai da gaske. Na yi wasanni sosai, musamman ƙwallo. Domin ƙwallo ni na zama kaman kusan kujera ne a cikin ƙwallo, ni ne lamba 10. To yanzu ne dai da yake girma ya zo kuma an shiga sahu na karatu, don haka kuma sai muka cire ta gaba ɗaya carcak daga kawunanmu. Akwai Ustaz Abdullahi Musa Bako, wanda aka fi sani da Ustaz Yaro, sai kuma wanda yake biye masa akwai Malam Muhammad Nur Salis, shi ma yana ɗaya daga cikin aminai na waɗanda yake mun tashi tare kuma tare muke gudu kuma tare muke neman Allah ya sama mana mafita. Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam. Domin yana da wahala ka ga akwai wani wuri da in na kai ba kasafai nakan wuce shi ban yi kuka ba. Wato tarihin Annabi Yaqub da suke cewa tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin, yake gaya musu innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Yara ne sun taso, ga yadda suka yi mahaifinsu, ga yadda suka yi wa ɗan uwansu, ga yadda suka tattaru, ga yadda suka ɓoye. Takan yi mani tasiri lokacin karantawa ƙwarai da gaske. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, almar'u ma'a man ahab, wato mutum Allah subhanahu wa ta'ala yakan haɗa shi da wanda ya ƙaunata. To don haka jin daɗin wannan, ga mu dai mu Allah ya yi mu cikin al'umma na baya-baya, to amma muna fatan ƙaunar mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka haɗa mu da shi ran alƙiyama. Wannan hadisi ina jin daɗin sa ƙwarai da gaske. Ni ba ni da wani buri face kawai ɗayan abu guda biyu. Yarana ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mun su rayuwa ta musulunci, ya ba su Alƙur'ani kamar yadda ya bani, sannan kuma ya sa dukkaninmu mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine burina babba a cikin duniya.